Ga wasu manyan abubuwa da suka faru a shekarar 2025 da muke bankwana da ita. A watan Janairu ne mutum 98 suka mutu sakamakon fashewar wata tankar mai a garin Suleja da ke Neja. A wannan wata ne kuma wata gagarumar ƙurar siyasa ta turnike a Najeriya bayan da Majalisar Dattawan Najeriya ta dakatar da Sanata Natasha Akpoti daga majalisar bisa zargin karya dokokinta. A watan Maris ɗin ne kuma shugaban Najeriya ya ayyana dokar ta ɓaci a jihar Rivers, lamarin da ya sa aka dakatar da gwamna Siminalayi Fubara da mambobin majalisar dokokin jihar tsawon wata 6. Watan Mayu ya zo da wani gagarumin canji a duniyar Katolika yayin da Papa Roma Leo ya zama sabon limamin mabiya ɗariƙar na duniya. Haka kuma a watan Mayun ne wata mota ɗauke da 'yan wasa daga Kano ta yi hatsari daidai gadar Ciromawa yayin dawowarsu daga jihar Ogun, lamarin da ya ajalin mutum 22 a cikinsu. Watan Yuli ya zo da wata gagarumar guguwar siyasa a Najeriya bayan da manyan jagororin siyasa a ƙasar kamar Atiku Abubakar, Peter Obi da Nasiru El-Rufai suka fito da haɗakar ADC. Bayan nan ne kuma fadar shugaban Najeriya ta ba da sanarwar rasuwar tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari a London. A wannan watan ne kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta mata ta Najeriya ta lashe gasar cin kofin nahiyar Afirka karo na 10 bayan doke Morocco da ci 3-2 a wasan ƙarshe. A watan Oktoba, shugaban Najeriya Bola Tinubu ya yafe wasu mutane 175, ciki har da sanannun mutane kamar Herbert Macaulay, Mamman Vatsa da Faruk Lawan. Sai dai yafiyar da aka yi wa Maryam Sanda ce ta bar baya da ƙura, musamman la'akari da irin sukar da matakin ya janyo. A hannu guda kuma, a watan ne shugaba Donald Trump ya sanar da cimma yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin Isra'ila da Hamas a Gaza. 'Yan makonni bayan wannan ne kuma Donald Trump ɗin ya sanar cewa zai saka Najeriya cikin jerin ƙasashe da ake da damuwa a kansu saboda zargin yi wa mabiya addinin Kirista kisan gilla. Sakamakon haka, Amurkar ta ƙaddamar da harinta na farko kan waɗanda ta kira mayaƙan ISIS a jihar Sokoto da ke Najeriya a watan Disamba. Ƙarshen shekara a Najeriya ta zo da tashin hankali bayan da 'yan bindiga suka sace ɗalibai a wata makarantar sakandaren mata da ke jihar Kebbi. Kuma kwana 6 bayan wannan ne wasu 'yan bindiga suka kuma sace wasu ɗaliban a makarantar sakandare ta St. Mary's da ke Papiri a jihar Neja. Abu na ƙarshe shine rahotanni sun bayyana cewa gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya yanke shawarar komawa jam'iyyar APC mai mulki ba tare da amincewar jagorar jam'iyyar NNPP Rabiu Kwankwaso ba.